ساعتي صغيرة جميلة تدق تك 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 تدق تك، تقول إن الموت دانيا، تقول إن القبر ضيقة، فلا تعد يومي إذا جرت فلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Alhamis, 27 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 10 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Dorayi Babba a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 20 daidai. Mala ya ce babun ma ja'a fi taghlidhi, ma ja'a min at-taghlidhi fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin fa kaifa idza abadahu. Babun da yake bayani akan kausasa harshe da shari'ar musulunci ta yi game da wanda ya bauta wa Allah. Akwai wajajen da Allah ya ce a yi masa bauta, akwai wajajen da ba a bautar Allah a wajen. Daman bautar wani Allah ko ma to, amma bautar Allah ɗin ita kanta ba kuma a ko'ina ake yin ta ba. Domin akwai wajen da in kana bautawa Allah a wajen, gashi dai Allah kake bautawa, to amma ƙirs ya rage ka koma bautar wani Allah. An fahimci wannan? Da haka dole ne mu sani ibada da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana, shi yake gaya mana ga yadda za mu yi ta, ba kankin kanmu muke yi ba, ba yin gaban kanmu muke yi ba. Kuma shi zai gaya mana ga yadda za a yi, ga inda za a yi, ga lokacin da za a yi, ga yanayin yadda za a yi. Idan mutum ya cika wannan, to shine ya tabbata cikakken bawa ga Allah, ya miƙa wa Allah wuƙa da nama, baya yi sai abin da Allah ya ce ya yi, baya yi sai a inda Allah ya ce ya yi, baya yi sai yadda Allah ya ce ya yi. Ina fata an gane. Mala ya ce fi sahihi, hadisi ya zo cikin sahihil Bukhari, ana Aisha, daga Nana Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda. Anna Umma Salama, Nana Aisha ta ce haƙiƙa Ummu Salama, Ummu Salama ɗaya daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce matarsa ta biyu da ya aura. Lokacin da Nana Khadija ta rasu, Annabi ya ɗauki lokaci bai yi aure ba, sai kuma ya shiga neman Aisha. Kafin a kai ga ɗaura auren Aisha kuma ana tsaka da nema, sai kuma ya auri Ummu Salama. Da haka Ummu Salama ita ce matarsa ta biyu. Sunanta shine Hindu bintu Abi Umayya, amma an fi kiranta da Ummu Salama. Salama ɗin ɗaya ne daga cikin ‘ya'yanta, sai ake mata alkunya da shi, ake cewa uwar Salama. Kuma ita ce mata Annabi ta ƙarshe da ta rasu a duniya. To Nana Aisha take ba da labari, ta ce haƙiƙa Ummu Salama zakarat li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kanisa, ta ba wa Annabi labarin wata coci. Domin ita Ummu Salama tana daga cikin waɗanda suka musulunta a farko-farkon musulunci, ita da mijinta Abu Salama. Tana daga cikin musulmin farko da ake ta'azabtarwa a Makka, wanda Annabi ya umarce su su yi hijira su tafi Habasha. To Habasha kuma a lokacin ƙasar Kiristoci ce. Da haka da ta je ta ga manya-manyan coci-coci a Habasha. To shine da ta dawo sai take bawa Annabi labari bayan sun yi aure, dan lokacin da ta yi hijira zuwa Habasha da mijinta da aurenta. Daga baya ne bayan an dawo mijin nata ya rasu, bayan ta gama ta kaba kuma Annabi ya aure ta. To shine take bawa Annabi labari na abin da ta gani lokacin da suka yi hijira ita da mijinta da musulmin farko zuwa Habasha. Ta ga wata gingimemiyar coci, ra'atha bi ardil Habasha, wacce ta ga cocin a ƙasar Habasha.
Wa ma fiha min as-suwari, kuma ta ga irin hotunan da ke cikin cocin da kuma irin zane-zane da aka yi iri daban-daban da butum-butumai da aka sassaka, wanda wannan ɗabi'a ce ta coci, ko dai ka ga manya-manyan zane ko kuma ka ga manya-manyan fastoci, posta-posta na hoton waɗansu shehunnan kiristoci, kai ko ma ka ga gumaka, ka ga gunkin mace ɗauke da ɗa, a ce maka wai annabi na Maryam ce take ɗauke da annabi Isa. Ka ga gunkin wani ƙato, gashi ya saukan masa ƙirji ko ya saukan masa kafaɗa, sai a ce wai wannan shine annabi Isa. Kila ma ka ga gunkin wani abu mai kamar mutum mai kamar tattabara da fuka-fukai guda biyu, sai a ce maka wai mala'ika ne. To duk irin wannan abubuwan tuntuni akwai su a kiristanci, ana yi. Ana yi ba wai dan addinin ya zo da shi ba, lalatattun addinin, 'yan bid'ar addinin su suka kirkire shi. Allah bai turo annabi Isa da wannan ba, kuma a cikin addinin nasaranci babu wannan. Da haka bid'ar kiristoci ce yin hotuna a cikin masallatansu, bid'ar kiristoci ce yin gumaka a cikin masallatansu. To kuma aka samu wasu musulmi sai suka aro. Kaga lalacewa ta kai lalacewa. Ka tarsa a inda za ka yi aro sai a wajen lalatattun kiristoci, ina ma a wajen nagargarin. Yasa Allah yake tona wa kiristoci waɗanda suka saki hanya ta daidai asiri, ya ce wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Akwai abubuwa da yawa da suka kirkira ba mu muka dora musu ba, ba mu muka dora musu ba. Daga ciki akwai ire-iren waɗannan abubuwa, wanda wannan yana daga cikin dalilan da yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yadda aka gayyace su coci ko taro a coci ba sa shiga. Saboda me? Saboda akwai gumaka a coci, akwai butun-butumai. Al-Imam al-Asram ɗaya ne daga cikin yaran Sayyidina Umar, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan al-Kubra. Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani ya kawo a cikin littafin Adabuz Zafaf fi Sunnatil Mutahhara, ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya je masallacin Qudus, yankin Falastinu kenan inda ake ɗauki ba daɗi a yanzu. Sayyidina Umar ya taɓa zuwa wajen dan ya karɓi mukullin masallacin Qudus daga hannun kiristocin lokacin. To kiristocin sun zo sun nemi Sayyidina Umar ya zo cocin su dan ya yi musu waɗansu faɗakarwa, kuma dan musulmi su gane cewa a zauna lafiya babu faɗa. Kuma suka shirya wa Sayyidina Umar wata walima. Da aka gaya wa Sayyidina Umar, ya ce a mu ba ma shiga coci, inna la nadkhulu kana'isahum, a gaya musu mu ba ma shiga cocin su, min ajali tasawirin lati fiha, saboda hotunan da ke ciki da butun-butumai. Yanzu idan muka shiga coci, ga hoton da ake cewa na dan Allah ne, ma'ana mun yadda Allah yana da ɗa kenan. Ga hoton da ake cewa mata Allah ce, ma'ana mun yadda Allah yana da mata kenan. Yace to ba ma zuwa wannan wajen. Wannan kuma ita ce sunna, wannan kuma shine koyarwar annabi da sahabbai. Amma yau zaka ga lalatattun musulmi ko jahilan musulmi sai a gayyace su bukukuwa su tafi coci. Kaga wani wai har ya je taya kiristoci wai happy birthday Yesu, ma'ana ya yadda Allah ya haihu. Domin Christmas da kiristoci suke wai murnar ranar da Allah ya haifi da, wal iyazu billah. Ubangiji ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum min ifkihim la yaqulun. Saboda tantirancin su da rashin mutuncin su da rashin ta'idan su, har ta suke waladallahu, wai Allah ya haihu. Sai Allah ya ce wa innahum lakadhibuna, ƙarya suke yi. A wata ayar ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Kirz ya rage sama ta yi rugurugu, ƙasa ta girgiza, su kashe duk wata halittar da ke tsakaninsu in an ce Allah yana da ɗa. Ma'ana sama ta ne wa Allah kishi, ƙasa ta ne wa Allah kishi. In an ce ya haihu, ji suke kamar su kashe kowa, ba dan Allah yana hana su ba. To amma wai kai saboda lalacewa da sunan musulmi, wai ka je wannan bikin da ake cewa Allah ya haihu, wai kawai dan a ce wai a zauna lafiya da addini ɗaya ne, ƙarya ne. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini kaɗai a wajen Allah mai rijista musulunci ne. Ko ka yi ko ka bari, ba dole. Amma ka ce duk addinai ɗaya ne, kai wa Allah ƙarya. Allah addini ɗaya turo na a kaɗaita shi da bauta, kar a sanya masa kishiya, kar a haɗa shi da kowa. Wannan shine abin da duk annabawa suka zo da shi, ba wani wanda bai zo da wannan ba.
Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Duk annabawa sun zo da tauhidi ne. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba yi da ɗa, ba yi da mata. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Daka Ubangiji ya zaɓo mana addini shine na musulunci, babu shirka, babu haɗa Allah da wani, babu sanya wa Allah kishiya subhanahu wa ta'ala. Ba dole ne sai ka yi ba, in ba za ka yi ba ka ja gefe. Amma ka ce wai za ka cakuɗa naman rago da naman alade wai duk a ci tare, wannan ƙarya ne. Wala tatabaddalul khabitha bit-tayyib wala talbisul haqqa bil batil. Ina fata an gane. To da haka dai na Ummu Salama take gaya wa Annabi ta ga wata gingime miyar coci a Habasha kuma cike take da hotuna. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ula'ika, to ai irin waɗannan mutane da kike gaya min, idza mata fihim ar-rajulu salihu, ɗabi'arsu shine in mutumin ƙwarai ya mutu a cikin su, annabi ko wanda ba annabi ba, shehi ko waliyi, aw al-abdu salih, ko kuma bawa nagari, banau ala qabrihi masjidan, sai su zo su gina masallaci akan kabarinsa. Mana asalin gina masallaci wajen ibada akan kabari daga wa aka samo? Daga Kiristoci, ɓata garin Kiristoci, ba na Garba. Ka koma tafsirin Suratul Kahfi, a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ƙala allazina galabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, a cikin Jalalaini kaɗai, Jalalaini kaɗai, Imamu Suyuti me ya fassara su waye waɗanda suka ce za su gina masallaci a makabartar Ashabul Kahfi da suka gano su? Imamu Suyuti ya ce al-kuffaru minhum, kafiran cikin Kiristoci ne wanda suka bijirewa Allah, suka sauka daga koyarwar Annabi Isa, suka sa kafa suka shure tauhidin da ya zo musu da shi. To abin takaici, da yawan musulmi a yau akan irin wannan hanyar suke, ba hanyar Annabi ba, ba hanyar Annabi Isa ba, hanyar kafiran Kiristoci, ɓata garinsu, waɗanda suka sauka daga kan koyarwar Annabi Isa. Sai ka je ka ga makabartu da gine-gine, duk makabarta an mata masallaci, kabarin shehuwa ne, kabarin waliwa ne, kabarin wani. Wannan haramun ne a musulunci. Sallah a irin waɗannan masallatan haramun ne, saboda su ke jayuwa zuwa ga a koma bautawa na kaburburan shehun nan. Domin bautawa Allah a gindin kabarin wani na iya ja ka daina bautar Allah ka koma bautarwa wani, kamar yadda muke gani a yau. Mutum ya je masallaci inda kabarin shehu wane yake, a madadin ya roki Allah sai ya koma roƙon shehin: "Shehu, ku ba mu kaza, shehu, ku yi mana kaza, shehu, ku ne da kaza." To yanzu dan Allah, Allah yake bautawa ko shehi? Shehi. Me ya ja? Saboda ya zo gindin kabarin shehin. Da haka min babu saddi zari'a, dan toshe kafar barna, musulunci bai yadda ba a gina masallaci a cikin me? Makabarta, akan me? Kabari. Ko a ɗauko kabarin a kawo cikin masallacin a ce za a binne wani a cikin kabari, haramun ne, musulunci bai yadda da wannan ba. Duk inda kaga wannan, saba wa Allah ne, saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah yake gaya Ummu Salama, ya ce wannan ɗabi'a ce ta Kiristoci, idza mata fihimur rajulu salihu aw al abdu salihu banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka suwar. Bayan sun gina masallaci akan kabarin ko a cikin makabartar, ko sun ɗauko kabarin sun kawo cikin masallacin, sai kuma su zo su bi masallacin da hotuna. Sai ka ga masallaci nan an yi hoton shehuwa ne, wancan an yi hoton shehuwa ne, wancan da barewa, wancan da damusa. Ta haka haramun ne wannan, asali Kiristoci ke yin wannan. To bari ku ji mai gayya mai aiki zai faɗi sakamako. Sai ya ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ummu Salama, kin ga masu irin wannan aikin su ne ashararan mutane a wajen Allah. In aka ce ashararai, mafi kaskanci, mafi mummunan makoma. Lafazin shirar jam'i ne na sharir, kamar kiram jam'i na karim. In aka ce kiram, manya, Jam'in karim, mai girma ƙwaya ɗaya. Haka shirar, makaskanta, jam'i na sharir, makaskanci guda ɗaya. Daka wannan mummunar ta'ada, wannan mummunar ɗabi'a tana jawo wa mutum ƙasƙanci da wulaƙanci da mummunan makoma a wajen Allah subhanahu wataala, domin ya buɗe ƙofar shirka. Wannan fa muna maganar in bai rikida ya koma bautar shehu ba. Mu ɗauka a masallaci ne wanda aka gina kabari a ciki ko wanda aka gina a cikin makabarta yake bautar ma Allah, bai yi shirka ba ma, Allah yake bautawa, amma ga makomarsa. Saboda in shi yanzu Allah yake bautawa, to waɗanda za su biyo bayansa sai sun sauka daga layi. Kuma waye shata musu? Shi. Waye ɗora su? Shi. Wannan shi ne. Shi yasa mai sharhi ya ce inna ma kanu shiraral khalqi li'annahum dallu wa sannu liman ba'dahum al-ghuluwa fil quburi. Abin da yasa aka kira su da makaskantan mutane ko halitta, saboda sun bata kuma sun koya wa waɗanda za su zo bayan su wuce gona da iri game da sha'anin kaburbura na salihan bayi. To da haka manzo Allah ya ce ulaika sharrul khalqi inda Allah ko shirarul khalqi inda Allah. Yace fa haula'i jama'u baina fitnataini. Kun ga waɗannan sun haɗa tsakanin fitina guda biyu ne. Fitnatul quburi, fitinar kaburbura, wa fitnatul tamathili, da fitinar hotuna da butum-butumai. Hotuna na shehunnai, hotuna na malamai, sau da dama sukan batar da mutane. Da duk wani babban mutum da ake ganinsa da kima da daraja, shi yasa musulunci ya kausasa harshe akan hoto wanda za a zo a kankama a jikin bango ko a zana, kuma na wani mutum mai daraja mai kima a cikin al'umma. Sau da dama jahilai sukan koma bautawa irin waɗannan hotuna. Mafi karanci shine mutum idan ya ce in ya ji bakin cikin ya kalli hoton sai ya ji farin ciki. To kaga yana nuna maka cewa wannan shi ke kawo me? Farin ciki. Wanda kuma ba haka ba ne, Allah shi ke kawo farin ciki. Wani ya ce maka in da wannan hoton a jikin gida ko a jikin mota ba za ta yi haɗari ba, in a gida ne barayi ba za su shiga su yi sata ba. Kaga yanzu ya ba wa mai hoton ko hoton tasiri na tsarewa daga sharri, wanda kuma ba mai wannan sewa sai Allah. Kamar yadda muke faɗa muke nanatawa. Da haka kaga wannan sharri ne guda biyu da su waɗannan mutane suka haɗa, kuma shi annabi yake so ya toshe kafarsa a cikin al'ummarsa da ya faɗi wannan maganar. Da haka a hirɗinmu da gina masallatai a cikin makabartu ko binne mamatanmu a cikin masallatayya, addinin musulunci ya hana, haramun ne. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, ba wai Ibn Abdul Wahhab ne ya kirkire shi ba. In ka je Bukharin gidanku akwai shi, kuma tun ba a haifi Ibn Abdul Wahhab ba da sama da shekara 1000 ake karanta hadisin. Duk malaman musulunci sun san shi, sun yi magana a kansa. Shi yasa za mu tsatsakuro wasu daga cikin maganganun magabata akan irin wannan, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i da makamantansu. Yace walahuma, ya zo cikin Sahihil Bukhari da Muslim, anha, daga dai uwar muminai Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da cutar ajali ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana annabi ya fara rashin lafiya, kuma rashin lafiyar da bai tashi ba. To a wannan rashin lafiyar da annabi bai tashi ba, wannan abin da za mu karanta ya faru. Aisha ta ce ɗafiƙa, sai annabi ya ci gaba, ya tsarahu khamisatan lahu ala wajehi, sai ya ɗauko wani bargonsa mai roɗi-roɗi sai ya rufe fuskarsa da shi. Idan ciwo ya yi ciwo, zafin ciwo ya taso mai, sai ya ɗauko bargonsa mai roɗi-roɗi sai ya rufe fuskarsa da shi. Kalmar khamisa kisa'un lahu a'lam, tufafi ne mai roɗi-roɗi kamar bargo ko luru ko gwado. Da haka Aisha ta ce annabi yana cikin cutar ajali, ciwon da a cikinsa ya rasu bai tashi ba daga shi. Idan zafin ciwo ya motsa masa sai mu ga ya rufe fuskarsa da bargo. Fa idza gatamma biha, in ciwon ya ɗallafa masa, kashafaha, sai ya ya fuskarsa ya cire bargon. Faqala, sai kuma ya ce wa huwa kazalika, yana cikin wannan yanayin. Amma sai ka ji ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudawa da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙe kaburburan annabawansu sun mai da su masallatai. To me yasa annabi yake faɗar wannan a wannan yanayi? Ma'ana ya mana hannunka mai sanda.
Shi in ya rasu kar a yi masa haka, kar a mai da kabarinsa ya zama mai masallaci. Haramun ne yin haka, domin wanda suka yi haka cikin al'ummar da ta gabata ya ce Allah ya tsine musu, kuma Allah ba ya tsine musu ba ne dan sunansu Yahudu ko sunansu Nasara, ya tsine musu ne dan aikinsu. Shi yasa annabi yake nuna aikin, kar ku yi dan kuma kar tsinuwar ta shafe ku. Nana Aisha ta ce yuhadhdhiru ma sana'u, hikimar da ta sa annabi yake faɗar haka dan yayi mana hannunka mai sanda, ya tsoratar, ya tsawatar daga abin da su Yahudawa da Nasarawa suka yi ga annabawansu. To shine al-Imam al-Qurtubi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhaban Malikiya, mai littafin al-Jami'u li ahkamil Qur'an, littafin tafsiri. Yayi littafin Ikmalul Mu'lim fi sharhi sahihi Muslim. Qurtubi yayi wannan littafin. Al-Imam al-Maziri yayi al-Mu'lim fi sharhi Muslim, shi kuma Qurtubi yayi Ikmalul Mu'lim fi sharhi sahihi Muslim. To a cikin Ikmalul Mu'lim Qurtubi yake sharhin wannan hadisi, ya ce fi ma'anar hadis, abin da hadisin yake nufi, wa kullu zalika liqat'i zari'ati al-mu'diya ko mu'addiya ila ibadati man fiha. Duk fa abin da yasa annabi yake wannan dan ya toshe hanyar da take kaiwa ne zuwa ga bautar wani Allah. Domin daga bautar Allah a gaban hoton wani sai ka zarme ka koma bautawa wani. Daga bautar Allah a gindin kabarin wane sai ka zarme kana bautawa wane. Daga bautar Allah a gaban butun butumin wane sai kuma ka koma kana bautawa wane, ka sani ko baka sani ba. Yace kama kana sababu fi ibadatil asnami, kamar yadda wannan shine asalin abin da ya jawo bautar gumaka duniya. Asali duk wani gunki da ka sani a duniya, idan ka je ka tambayi tarihinsa, wani mutumin kirki ne nagari salihi, da ya mutu shikenan sai aka yi hotonsa. Tun ana kallon hoton ana tuna shi sai aka dawo ana bauta masa. Duk wani gunki da ka sani a duniya wannan shine tarihinsa. Ba wani mutumin banza da aka yi hotonsa aka yi masa bauta, duk mutanen kirki ne. To abin da wannan yake nuna maka sharrin da ke biyo baya na hotunan mutanen kirki a cikin al'umma, yadda suke batar da su, kamar ya gusa, kamar ya uka, kamar nasara. Mun faɗa kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, duk mutanen kirki ne, amma da suka mutu shedan ya zo ya zuga ƴaƴansu, ku yi hotunan su ku rinka tunawa da su. Daga hoton ya ce to ku ɗauko ku sawo su masallaci, dan in ku rinka ganin su ku rinka samun ƙarfin gwiwa wajen dagewa wajen bauta. Tun ana nan ana nan wayannan suka mutu, sai ya zo ya zuga jikokin ya ce to ku dawo da su alƙibla, ku rinka kallon su, in kuka yi addu'a su sai su rinka miƙa wa Allah suna isar da ita. Ana nan ana nan sai ya dawo a madadin masu roƙi Allah sai suke roƙon su. Wannan shine sanadiyar da yasa Allah ya turo Annabi Nuhu duniya, ya zo ya azun shekara 50,000 dan ya goge wannan barnar, amma har ya mutu bata gogu ba. Domin sharrin shirka in ta dasu a zukatan mutane to shekara 1000 ma ba ta iya goge ta. Sai ka dasa shirka a shekara ɗaya, amma wa'azin shekara 1000 ya kasa canja ta. Kuma duk wanda ya wannan shirka sai ka ɗauki zunubin a wajen Allah, dan kai ka koya masa, kai ka ɗora shi akan keken ɓera. To kaga Imam al-Qurtubi ya faɗi wannan. Imam al-Qurtubi yana daga cikin daɗaɗɗun malaman musulunci. Ba magana ake ta Ibn Abdul Wahhab ba, ballantana ka zagi Ibn Abdul Wahhab. Ba shi ya kashe zoman barataya aka bashi. Idan ana magana irin waɗannan abubuwan sai mutane su rinka jin kamar sabon abu aka zo da shi, ba ma addinin musulunci ba. Wannan shine asalin addinin musuluncin. Muka lulluɓe shi da al'adu, muka lulluɓe shi da son zuciya, yau har muke kallon musuluncin da wata kama. Yau har mutum sai ya kira wani Allah, kana musulmi kuma ka rinka jin ba wani abu ba ne, ai musulmi ne, ai yana la ilaha illallah. To ƙarya ne, wannan ba shine musulunci ba. La ilaha illallah ba za ta taɓa yiwa kana yin ta kana kiran wani Allah ba. La ilaha illallah abin da take nufi babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Da haka musuluncin gaskiya babu shirka, musuluncin gaskiya babu bautar shehunnai ko waliyai, musuluncin gaskiya Allah kaɗai shine abin bauta. To da haka wannan shine. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce walaula zalika ubriza qabruhu. A Nana Aisha kai tace walaula zalika, ba dan gudun haka ba na mai da kabarin annabi ya zama masallaci, Ta ce la ubriza qabruhu ko ubriza qabruhu, shi ma da an fito da kabarinsa zuwa makabarta, ma'ana da an binne shi cikin makabarta inda ake binne kowa da kowa. To amma me yasa aka ki a binne annabi a makabarta, aka binne shi a gidansa? Saboda gudun kar ai masa haka. Daka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance a yanzu gidansa ne, ba masallacinsa ba ne. A ka'idar yadda abin yake, gidan annabi manne yake da masallacinsa, katangar su ɗaya ce. Daga masallacin Annabi kana hango ɗakin Nana Aisha, daga ɗakin Nana Aisha kana hango cikin masallaci. Da haka shi kuma manzo Allah a ɗakin Nana Aisha ya rasu, kuma a nan aka binne shi. Kuma daman sunna ce ta annabawa, ba wai shi kaɗai ba, duk wani annabi inda ya mutu a nan ake binne shi, ba a ɗaukar su a kai su ko ina su. To Nana Aisha take cewa na daga cikin dalilan da yasa shi annabi ba a fitar da shi an kai shi makabartar Baki'a ba, wanda duk wanda ya san Madina ya san kuma ga masallacin Annabi ga makabartarsa a gefe, amma kuma ba a ɗauke shi daga gidansa inda ya rasu an ƙarasa da shi makabarta ba, duk da kusanci, dan gudun kar a yi masa haka. Malamai suka ce duk da sahabbai ba za su yi haka ba, amma 'yan baya ake gudu, 'yan baya ake gudu. To a yau ɗin ma da annabi baya makabarta yana gidansa, an tsatsare an kekkewaye da askarawa, kaga yadda ake ɗauki ba daɗi da mutane. Ƙa'idar fa idan ka je kabarin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka shiga za ka yi sallah ne a masallaci, tahiyatul masjidi. To sannan sai ka zo wucewa ta ƙofar ta inda manzo Allah yake kwance, ƙofar ɗakin Nana Aisha, sai kai masa sallama, assalamu alayka ya rasulullah. Kadai abin da addinin musulunci ya ce ayi kenan, kadai abin da sunna ta koyar ayi kenan, sai ka wuce. Babu magana ka tsaya ko kai wani baitin waƙa, babu magana ka tsaya ko kai wata addu'a, ba a yi. Bai ce a yi ba, sahabbansa ba inda zaka je. Da haka addinin musulunci yana buƙatar dole ne a karantar da mutane shi su san hakikaninsa, ba wai yadda suka tashi suka ga ana yi a garuruwansu ba, saboda al'adu sun riga sun ɓata addini, shirka ta shiga addini, da yawan abubuwan da addinin ya ce kar a yi, yau wasu sun mai da shi ma a wajensu kamar shi ne addinin. Nana Aisha ta ce ghaira annahu khashiya, an karanta khushiya, sai dai fa cewa shi annabin ne ya tsoraci ayyuttakhadha masjidan, a mai da kabarinsa ya zama masallaci. Shi yasa ya faɗi in ya mutu a bashi a inda yake, su annabawa in suka mutu ba a ɗauke su daga inda suke a binne shi a nan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya girmama Nana Aisha, ya karɓi rayuwarsa a ɗakinta. Aisha ta taɓa yin mafarki cewa wata ya faɗo ɗakinta da taurari guda biyu. Sai ta je ta gaya wa mahaifinta Sayyidina Abubakar, domin Abubakar ya samu tirenin na sanin fassarar mafarki a gaban annabi. Sau da dama idan aka yi wa annabi tambaya akan fassarar mafarki, Abubakar yakan ce ya ma'aikin Allah, ƙyale ni in fassara, sai ya ce gwada. Da ka shi ya masa tirenin, Abubakar gwanin sanin fassarar mafarki ne. To shine Aisha da ta yi wannan mafarkin wata ya faɗo ɗakinta da taurari guda biyu, sai ta je ta gaya wa babanta. Da ya ji sai ya ki fassara mata, sai ya shiru ya ƙyale ta. Sai da annabi ya rasu aka binne shi a ɗakinta, sai ya ce Aisha zo. Da ta zo sai ce to ga ɗaya daga cikin fassarorin mafarkinki. Ma'ana manzo Allah shine watan da zai faɗo ɗakinki, ma'ana zai rasu a binne shi a ɗakin. Sai mata shiru, daga nan bai ƙara cewa komai ba. Ta ce ni kuma sauran fassara sai daga baya na gano taurari biyun da suka biyo baya, ashe shi Abubakar ɗin ne da Umar. Daga baya Abubakar ya rasu, shi ma aka binne shi a ɗakin Aisha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Umar ma ya rasu, sannan shi ma aka binne shi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk a ɗakin Aisha. To wannan abin ko shakka babu ka san kaddarawa ce ta Allah. Abinda wannan saƙon yake nunawa, yadda manzo Allah ya rayu da waɗannan gwarazan abokai nasa guda biyu, masoyansa, duk zurintsi, duk daɗi, duk wuya. To haka da ya rasu suka rasu, Allah ya kaddara kuma su sake haɗewa a waje ɗaya su kwanta tare da juna. Kai ka san in Allah bai yarda da haka ba, hakan ba zai faru ba. In ba dan Allah ya yarda da Abubakar a matsayin abokin Annabi ba, makusancinsa, Umar abokinsa makusancinsa, da wallahi Allah ba zai bari a haɗa su a waje ɗaya ba. Shi yasa Alfaza zai ce salamun wa taslimun ala qabri Ahmada wa qabri Abi Bakrin wa qabri Abi Hafsin. Amincin Allah ya tabbata ga kabarin Muhammadu Da kabarin Abubakar da kabarin baban Hafsa shine Umar, wanda suke tare da juna.